Kana yawan yi wa abinci wani kirari da kyau.
Na'am.
Kana ba shi kulawa ta musamman.
Gaskiya ne.
Menene yasa kake wa abinci kirarin nan? Ina son ka kalli masu kallon mu da kyau.
To,
Ka kwatanta cewa kamar kana gurin event ne, yadda kake yi wa abincin nan kirari.
To Alhamdulillahi, gashi daidai an fara fitowa da abinci. Na ga nama, ga shinkafa nan irin ta basmatic, ga salad, ga coleslaw a kansa. To ina fata in za a yi wannan rabon abinci, don Allah, don son Annabi, a yi adalci, daidai girman mutum yawan abincin da za a bashi. Mu tafa ma abinci don Allah. To alhamdulillah, a tafa ma abinci, ai abinci yayi. Duk yadda kake, duk inda ka tafi, ai sai da abinci. In ba abinci wallahi aiki bai yiwa. So mun gode wa Allah. Muna son abinci, abinci ba abin ki bane. Kuma Allah ya ba mu mazubin da za mu aje abincin, kuma muna zira shi, Allah kuma na aje shi. To sai dai mu ce mun gode ma Allah. Maganan ci, muna ci fi sabilillahi da gaske.
Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci. Alhamdulillah, kamar yadda kuke gani yau za mu taɓa ɓangaren magana. Yau magana ce za ta yi magana. To alhamdulillah, muna maka barka da zuwa shirin Rayuwata. Kuma alhamdulillah na san masu kallon mu yau za su ƙaru da abubuwa da dama. Domin akwai bidiyo ɗinka da yawa da suka yi trending wanda na san da yawa daga cikin masu kallon mu za su ji daɗi yau gashi za su ganka a wannan shiri namu mai albarka. Masu kallon mu, yau ba ni zan gabatar muku da babban bakon mu ba, shi zan ba dama ya gabatar da kansa, saboda yau magana ce za ta yi magana. Al'ada wannan shirin, farko abin da muke fara tambayan mutum shine, menene labarin rayuwarka?
To alhamdulillahi, sunana Jibril Suleiman, wasu su kara da Zakirai. Alhamdulillahi, an haife ni shekaru da suka wuce, na cika shekara 50 a duniya cikin ikon Allah.
Alhamdulillah.
Kuma na yi karatuttuka na addini na fara. Daga nan na shiga makarantar allo Islamiyya, aka sa ni a boko na fara cikin ikon Allah, kamar na yadda na ce Zakirai a Kano take, amma an haife ni a US. Can na fara makaranta. Daga nan aka yi transferring, wato na koma, aka mun canjin makaranta daga US na koma UK saboda wahalhalun da ake samu na zuwa da dawowa. Daga nan cikin ikon Allah na tafi Dosite, na yi sakandare, na zo Testanoka, duk dai karatu kala-kala, alhamdulillah na yi kala-kala. Kuma cikin na alfahari cewa na ɗan dai karatun da na yi, in za ka zuba karatu akwai primary in aka sa grade, ko kuma secondary wanda za ka cika form sai a ce ko kuma da HND ko digiri, sai kuma na ƙarshen sa a ce masters to professor. To cikin wannan ɓangare ni kuma Allah ya yi ni cikin ikon Allah. Na yi karatun kuma na kai wannan rukunin da ake magana, sai dai in ce alhamdulillahi.
Masha Allah.
Mun gode Allah a karatun da muka yi na addini da na boko.
Masha Allah.
Yawwa, na ce maka US ko? To an haife ni a US a cikin unguwar Shanu kenan da ke jihar Kaduna. A nan aka haife ni. Na fara karatu a US, wato a unguwar Sarki. Na koma UK a unguwar Kanawa, duka a Kaduna. Nan na fara karatu, nan ne karatu na na primary kamun je Sardauna Memorial College Dosite, unguwar Dosa kenan. Nan na gama primary a secondary ɗina cikin ikon Allah. Na yi karatuttuka kamar yadda na yi magana. Na yi graduate and postgraduate karatuttuka insha Allahu.
Masha Allah. Masha Allah.
Na kuma koyar a matsayin malami na wasu shekaru. Daga nan na rasu da cikin ayyuka da yawa, ayyukan jarida, ayyukan na yi fawa, na yi sai da kaza, na yi duk dai gashi dai in ka tabbata.
Duk dai abubuwan da za a dogara da kai.
Na yi aikin lebura, na yi sai da waina, na yi sai da soɓo, na yi kankare, na yi gadi cikin ikon Allah. Amma yanzu sai dai mu ce alhamdulillahi, alhamdulillahi. Yanzu aiki na wanda na kama shi ka'in da na'in shine gabatarwa, wanda a turanci ake ce mishi master of ceremonies ko kuma a ce mishi MC a taƙaice.
A yanzu a yadda muke kenan. Kuma alhamdulillahi, sai dai mu ce alhamdulillahi.
Masha Allah.
Allah yana rufe asiri insha Allah.
To alhamdulillah, na san masu kallo za su ce duk ka gama bayani, tunda na ce ba zan faɗi suna ba, kuma baka faɗa musu cikakken sunanka ba da kuma lakabin da ake.
To alhamdulillahi, na faɗi sunana Jibril Suleiman. Wasu a haka sukan kira ni Zakirai, amma an fi sani na a wannan sana'a da suna MC Big Boy. Kuma cikin ikon Allah, MC Big Boy yana wannan sana'a kuma a matsayinsa na shugaba ko kuma na national president a turanci na masu magana, wato MCs kenan na arewacin Najeriya insha Allahu.
Alhamdulillah.
Kuma mai aiki a ko'ina a duniya ta kama insha Allahu, harshen Hausa ko Turanci insha Allahu.
Masha Allah. Kafin mu shiga kayan da na'in, na san masu kallon mu za su so su ji ya aka ka samu wannan suna na MC Big Boy. Kana yawan yin kwalliya ne ko kuma yaya aka ita wannan kalmar ta MC Big Boy? Ka san aka ce wa mutum Big Boy, to akwai dai wani abu a ƙasa.
To yana nufin kowa da irin nasa. Wasu za su ganni da a lokacin fuskata da shekaruna. Wani sai ya ganni kawai a lokacin na kai kusan 30 ko 20 da wani abu, amma an ganni sai a rinka ce ma ai wannan bai wuci 17, 18 ba. In na faɗi shekarun sai a ce kaza. Kuma a da in za mu je ba ka ma irin wannan shiga irin tamu. Saboda mu ba a ɗauke mu MCs ba a nan arewa alal misali. Dole sai ka yi irin shiga irin ta kudanci a lokacin nan. Dole sai ka sa suit, ka wanke kayanka, ka yi kaza. In ka fito waje sai a rinka ce maka ai wannan big boy ne kai. Ka zama big boy. To kawai abin kamar wasa sai ya kasance ya zama Ya bi ni insha Allah.
Ya bi ka. To masha Allah. Ga sha ka kai shekara 50 a rayuwar duniya. Zuwa yaushe ka ɗauka kana sana'ar MC? Wato duk da ka faɗi irin sana'o'i da kai da faɗi tashi, amma akalla ka samu shekara nawa a sana'ar MC?
Eh, alƙalla na san na doshi 30. Tunda tun ana ƙarami aka fara.
Masha Allah.
Tun a makaranta alal misali, in za a yi wani abu a kira ka ka yi, har a kira ka wani ya baka sisi, ya baka silai, cikin ikon Allah har ya zama sana'a.
Masha Allah.
Ba kuma wannan ba, sana'a kuma kwakwaran sana'a insha Allah.
Masha Allah.
Yauwa.
To ka halarci tarurruka da dama, kuma a wannan shekara 30 ɗin ka yi gwagwarmaya da dama. Ka tsinci kanka a wanda kai sana'a tun tana da da kuma yanzu da aka shiga digitalization, wato kamar zamani ya zo da abubuwa da dama. Akwai abokananka wanda kuka yi MCs tare, kuka yi zamani tare, kuka riƙa karawa misali a arewacin Najeriya. Wasu yanzu suna nan da rai kuma sun haƙura sun bar sana'ar. A kai wasu matakai ka bi?
A da in za a ɗauki MC, za a je gidan rediyo ne kawai a ɗauka. A tunanin mutane ai MC kawai shi kenan. To amma mu sai muka kawo shi cikin ikon Allah, Allah ya ba mu wani basira mu yi shi a wannan. Na farko dai in ka gayyace ni a matsayina na MC, akwai maganan mutum ya biya ka kuɗi ka zo ka yi masa aiki, tunda aiki ya ɗauke ka. So ni ina ɗaukar sa aiki. In ka gayyace ni ka ce min za ka fara sha'aninka ƙarfe 2, to insha Allahu zan zo gurin nan awa 1 ko 2 kamun a fara wannan sha'ani. Saboda mutum ya biya ka kuɗi, ba za ka zo mishi latti ba. Na biyu, akwai wata gwarama da ake yi, mutum sai ya ce ya haɗa ayyuka ɗaya, biyu, wani har uku wallahi a lokaci ɗaya. Eh, sai ce bari in je nan in ɗan yi sharp sharp, in sa wani yaro na in je can wurin in yi sharp sharp, to haka. So gaskiya wannan ni ban ɗauke shi abu mai hankali ba. Ka kira ni za ka yi aiki, kai zan zo in ma aiki. Alal misali, yau ɗin nan da ake magana, an ce min zo ka yi wani aiki a wani guri. Zan ce musu a'a, yau ina Kano, ba zan iya zuwa muku ba. A'a, ai za ka iya gamawa, za ku iya gamawa ƙarfe 4, sai ka yi roshin ka zo dina Kaduna. Sai in ce maka a'a, da abin da zan rinka tafiya ina zulumi, mota za ta iya ɓaci ko wani abu, ban cika ba, zan ce maka a'a. Gaskiya a'a. Abin da na samu Allah ya mashi albarka. Saboda ba tarin kuɗin ne wani abu ba. Albarkan abin da ka samu shine wani abu. Masalan ya biya ni kuɗi, ni kuma ban je masa ba. Duk da yake shi zai tunzura ni zan iya ɗin. To amma wallahi wallahi shi zai je yana ɓata ni a wani guri. So kawai sai nakan ɗauki wannan ɗin. A cikinmu akwai wanda suke wannan.
A yanzu wallahi wallahi ba a yi da su, because an ɗauke su kawai sai dai a ce ai wannan macuci ne, ko ka kira shi ba zai zo ba. Wani kuma a zahirin shi ka gayyata saboda shi kake so ya zo ya maka. Kana zuwa sai dai ka ga ya turo ma wani, bai kuma gaya ma zai turo ma wani ba, a'a, shi kawai ya turo ma wani.
Eh, kawai ya ci gaba da
Yawa, ya ci gaba da sabgarta, ya kai ka wani guri. A wani lokaci kuma za a iya biya na kuɗi wata 9, wata 7 da suka wuce, amma jibi za a yi taron. A yau ɗin nan za a iya kira na daga fadan watakila shugaban ƙasa ko wani gwamna a ce jibin nan suna da Suna da event.
event.
To kawai mutuncinka da darajanka, ko abin da Bature yake ce mai integrity, shine ka nuna musu baka da wannan lokaci. Amma wani zai ga cewa a'a, ya karɓi kashi 10 ne a nan, amma yanzu nan an bashi kashi 500.
Eh, kuma darajar gidan shugaban ƙasa ko gwamna.
Yawa, Darajar kaza, darajar kaza, to shi can zai tafi. To a namu tsarin mu ba mu ɗauka haka wai shine wani abu ba. Wanda kake tunani ba komi ba ne yau, gobe zai iya kasancewa ya zama wani. Kuma albarkacin inda ka tsaya saboda alkawari da ka yi, ka yi shi a lokacin, wallahi wallahi zai kasance. Kuma a duk aikina da nake, cikin ikon Allah ni ban taɓa samun wannan ba. Na san su ɗaya wani ya kira ni, kuma wannan abokina ne ya kira ni, amma wani family issue ya taso. Na kira shi na ce to zan maka aiki gobe, amma ga wani family issue ya taso, na yi na yi ba zan yi ba, ba zan iya kaina ba. Ya ce wallahi ya yi understanding. So wannan aka tafi. Amma under normal wannan duk shekarun nan haka muke tafiya, kuma cikin ikon Allah yau babu gobe a samu, yau babu gobe a samu, amma cikin ikon Allah, rufin asiri dai za ka samu abin da za ka ci ka sha har ka yi ma wasu ma cikin ikon Allah. Shi ne godiyar mu yau.
Alhamdulillah. To masu kallon mu, kada dai ku manta muna tare da MC Big Boy. Ka san wasu za su ganga ga hula ga kaza sai su ji ana cewa Big Boy. Wannan suna ne da ya same shi kusan shekaru masu dadewa wanda suka taso a baya.
Gaskiya ne.
Kuma alhamdulillah na san kana alfahari da wannan sunan sosai.
Insha Allah.
To idan muna kallon ayyukanka lokacin da kake gudanarwa, kana yawan yi wa abinci wani kirari da kyau. Kana ba shi kulawa ta musamman.
Gaskiya ne.
Menene yasa kake wa abinci kirarin nan? Ina son ka kalli masu kallon mu da kyau.
To,
Ka kwatanta cewa kamar kana gurin event ne, yadda kake yi wa abincin nan kirari.
To Alhamdulillah, gashi daidai an fara fitowa da abinci. Na ga nama, ga shinkafa nan irin ta basmatic, ga salad, ga coleslaw a kansa. To ina fata in za a yi wannan rabon abinci, don Allah don son Annabi a yi adalci, daidai girman mutum yawan abincin da za a bashi. Mu tafa ma abinci don Allah. To alhamdulillah, a tafa ma abinci, ai abinci yayi duk yadda kake, duk inda ka tafi ai sai da abinci. In ba abinci wallahi aiki bai yiwa. So mun gode wa Allah. Muna son abinci, abinci ba abin ki bane. Kuma Allah ya ba mu mazubin da za mu aje abincin, kuma muna zira shi, Allah kuma na aje shi. To sai dai mu ce mun gode ma Allah. Maganan ci muna ci fi sabilillahi da gaske. Kamar yadda kai bayani, zan je ofishin shugaban ƙasa, fadarsa in yi aiki, gwamnoni za su yi, zan je Majalisar Ɗinkin Duniya, UN kenan, population kaza za su kira ni in je a ce ni ne nake aiki da shugabannin ƙasashe. Alhamdulillahi an yi sarakuna, amma wanda zan yi wanda na fi alfahari da shi shine aiki waɗanda na yi a ƙasa mai tsarki. A matsayina na musulmi, duk wata ƙasa da na je a duniya bayan Makka yake. So a tunanina wannan da ne ya ban alfahari, kuma kullum ji nake eh ni ne fa wannan MC Big Boy, gashi a ƙasa mai tsarki a Makka yana MC. Wallahi wallahi na ji daɗi, kuma har yau da inda na je ina alfahari da wannan, kuma sai dai in ce na gode Allah, na gode Allah, alhamdulillah.
To masu kallon mu, kamar dai da kuke gani muna tare da MC Big Boy inda muke tattaunawa akan abubuwan da suka shafi sana'ar MC a matsayinsa na shugaban wato MC na arewacin Najeriya baki ɗaya. MC Big Boy, akwai matsaloli da suke faruwa a cikin sana'ar MCs. Akan samu wasu, ba za mu ce masu kwaɗayi ba, ba za mu ce yaya ba, tunda ban san yaya yanayin tsarin harkar MC take ba. Amma za ka ga mutane suna iya kama hall mai tsada, su kama guri a yi decoration, a yi komai.
Sai ka ga MC ya zo, maimakon ya gudanar da abin da zai kamar kawo abin da zai entertainment ɗin mutane, sai ga an bige da yin wasu wasanni na yadda za a yi wa mutane dabara a karɓi kuɗi. Shine ka ji ana cewa kamar amarya ta fito, dangin ango su zo su nuna mata soyayya, a gama liƙi ya tattare sa a jihunsa. Ko kuma dangin amarya su fito, a kawo ango shi ma kai a ce danginsa su zo su nuna suna son shi, ya gama liƙa kuɗi a tattare a wannan. Kana ga irin wannan abun ƙwarewa ce, ko kuma a wata dabara ce, ko kuma a san banza ne na client? Tunda na san akwai client ɗin da su ma akan ce su biya kuɗi mai tsada, su ce su suna neman sauƙi, wani ya caje su 500,000, su ce su za su biya 50,000. To kana ga menene yake jawo wannan matsalar?
To, na farko dai sanin aiki. Wani ba MC ba ne amma yana kiran kansa kan MC. MC za ka zo ne ka gabatar da taro yadda ya ce, tunda akwai tsari da ake yin wannan. Akwai comedian, shi zai zo ne ya yi wasa. Akwai kuma su wanda maroƙa ne su. In sun zo guri kawai za su zo ne don su yi roƙo. To yawancin mutanenmu in kai aka kira ka aiki ka ce musu ga yadda za ka yi, musamman a nan arewa. Dan wasu sun fi so su je can su ce za su kudu ko wani guri su ɗauko mana mutane. A biya su kuɗi wanda kai ba za a baka kashi 20 ba a cikinsa.
Na'am.
Billahi wallahi ka fi shi ta kowane ɓangare. So irin waɗannan dalilan yakan sa wani yana tunanin shi MC ne ko kaza, amma ba comedian ba ne ba a kiransa, ana cewa ana neman MC zai ce a shi ma MC ne saboda zai iya tsayawa gaban mutane ya magana. To in ya zo in an ce mar kaza zai ce a bashi kuɗin. A tunaninsa ai wannan gida masu kaza ne, so dole manyan mutane za su zo wannan bikin. In sun zo, in sun bashi, yana gani ta ina zai rage wannan giɓin. Sai ya fara bi, ya kawo game kaza, ya je yi gurin wani, ya ce yana roƙo ai kai kaza ne kana kyauta ka mishi kaza. Amma yake yana magana yana roƙo a birki wanda a zahiri baya cikin tsari da kuma doka na wannan aiki namu. Amma wasu sun ɗauke shi suna yin sa domin su samu wani abu. Kuma mu dai a namu kullum muna fahimtar da kuma muna faɗakar da membobinmu wannan baya cikin tsarin aiki. Wani kamar da na yi bayani baya, wallahi maroƙi ne, sai dai mu zo kawai mu ce mishi kaza. Sannan wannan aiki akwai professionalism a cikinsa, wato ƙwarewa. A da in an zo kai MC ne kawai, za ka zo ka yi MC za ka tafi. Wasu kuma suna ɗauko aƙidu wanda ba namu ba ne na arewa. Dan a zo a yi wani game, a zo a yi wani waye, kaga an tara an gwamutsa maza da mata a lokaci ɗaya suna ta rawa ana kaza ana liƙi, su suna kwashe kuɗi. Duk ba al'adu ba ne mu namu na nan arewa. Amma wani ko kuma wasu daga cikin client ɗin, wato wanda su masu aikin, sun fi so a zo a yi ta irin wa'innan abubuwa. So duk yana ƙara, yana ɓata mana mu irin aikinmu kuma da al'adarmu da ɗabi'armu da muka sani a nan arewa.
Na'am.
So a taƙaice wannan baya cikin tsarin aiki kuma ba aiki ba ne a zahirin gaskiya. Shine gaskiya.
Masha Allah. Masha Allah. To amma kana ganin akwai wata hanya da kuka ɗauko ko a ƙungiyance ko kuma haka a faɗakarwa wanda kuke ganin za a iya samun gyara ga masu yin irin wannan abubuwan?
Eh, akwai hanyoyi da muka ɗauka.
Na'am.
Amma abin yana da wuya matuƙa. Tunda ba kai ba ne kake da control totally na client ɗinka, da kuma wani ma za a ba wani MC aiki sai dai ka gani a social media. So ba yadda za a yi ka tare. Amma duk wanda muke tare da su muna faɗakarwa, muna faɗakarwa cewa don Allah a rinƙa wannan, a rinƙa abin da ya dace. Wani lokaci za a zo a ce MC ake so. Kai aka ɗauka za ka yi. To sabida son arha ko kuma sabida son zuciya na wasu wanda ake ce musu event coordinators, masu tsara biki. Kai ka yi shekara 20 zuwa 30 kana aikin nan, ka san ciki da bai.
Na'am.
Kawai wani ya zo wancan shekaran ko shekara ɗaya bai ba ko biyu a harkar, wai shi event planner ne ko coordinator, namiji ko mace. Client sai dai ce ya yarda da abin da wannan ya gaya masa.
An je an ce MC kai aka ɗauko, an baka kaza. Shi sai ce ya sai ya rage 20%. In ya rage shi, wannan zai ga ya samu arha. Bayan ya ga ya samu arha, wannan yana karɓan that percentage. Wallahi billahi, a cikin kashi 100 abin da ya karɓa, ba zai ba wanda ya kira kashi 30 ba.
Again?
Wallahi ba zai ba da ba.
Bayan ya muku wannan rage?
Bayan ya yi wannan. So yana ɗaya daga cikin abubuwan da muke samu na matsaloli, irin wa'innan abubuwan suke faruwa. So in an bashi wannan kuɗin, shi ma in ya je sai ce bari ya ta games, bari ya ta wasu abubuwa don shi ya samu kuɗin da sauransu. Wani kasan wannan zai je ma sharri, ya ce ai kana kaza, kuma wallahi ƙarya ne. Na taɓa samun matsala da wani. Na fito event center, ya gani ya ce, "Ah, ai an ce min ka mutu." Na ce, "Na mutu?" A wallahi yana da Eh, na ce gani nan.
An ce ka mutu?
Ya kira ni kawai, yi muka yi gefe, ya kira waya, ya sa hands free, yake cewa, "Ya magana MC Big Boy?" Aka ce, "Ranka yadda an ce ai ya mutu." Ya tambaye ni nawa zan baka. Na ce da abin da ka yi. Ya mun transfer, ya ce ka zo bikin. Suka kawo nasu, aka haɗa mu a nan, kuma suka gade gashi gashi kuma yaron ka aka kira, alal misali, kawai saboda su ma suna so su samu. Ba adalci abin, ba kuma gaskiya a most of these event coordinators din da planners, abubuwan da suke yi mu majority of MCs din. Wani kuma shi planner ne, shi dole sai ka ɗauko wannan MC shi, saboda nashi ne, shi ke control ɗinsa. Sai dai ce mishi wannan biki ne na manya ne, za ka haɗu da manya, za ka yi kaza, za ka yi kaza. Because shi zai kashe kashi 80 na abin da aka biya na kuɗin. To shi kuma in ya zo sai ce zai wani abu da zai yi. So duk yana cikin matsalolin, but a hankali a hankali muna, tunda muna ajiye su, muna kuma gaya musu yadda ake ji, kuma cikin ikon Allah suna bi, muna fata. Amma mun san abin ba ƙaramin wuya zai yi ba, amma insha Allah muna fata za a samu cin gaci, insha Allah.
Masha Allah. Kamar yadda ka ɗauko maganar event planners da kuma wasu abubuwa da suke faruwa a halin yanzu. Kamar menene abin da ya fi damun MCs, menene abin da ya fi damun su?
To, ɓangaren event planners ba kawai MC ya shafa ba.
Na'am.
Ya shafi duk wani vendor, duk wani mai harka na biki ko kuma wani taro.
Na'am.
Yau za a kira wani mai hoto ko wani DJ ko MC ko mai abinci ko mai body, mai ake ce musu, masu tsaro.
Na'am.
Kai, duk wani wanda yau aka kira event planner ko coordinator, kawai sai dai ya ce ko ta ce ba za a yi da wannan ba, amma sharri, a faɗi ƙarya a kanka kawai saboda dalilin su a ce su kawo wani, saboda suna faɗi za su ci ai muna da kaza wanda ya fi wannan. Wallahi billahi, kashi 90 da wani abu ƙarya suke yi. Kawai suna wannan abu ne saboda su je su ɗauko wani, a ce a za a yi biki a gidan wani gwamna ko wani minista ko wani babba ko wani attajiri, kawai sai su kira wani, a'a, kai ka san yanzu za mu kai ka wannan guri saboda ka samu exposure a sanka. Su karɓi kuɗin, ba za su ba shi kashi 30 ba abin.
A cikin kuɗin da aka karɓa.
a cikin Kuɗin da suka karɓo. To sabida san kansu da suke shi ke sa wasu bukukuwa masu ke ɓaci. To wannan yana kawo naƙasu ga mutane da yawa. Wani lokaci sai a faɗa ba a kanka, wani lokaci ba su da kai ba ma ka da lokacin da za ka yi bincike a baka. Kai da kanka ka ga mutum, ka yi masa magana, amma ka zo event planner wai ko coordinator, an ce ya waye zai yi, a wannan ne zai yi kaza, wannan zai yi kaza, su kuma sai su rafu. Amma abin da mutane ba su ganewa shine shi wannan coordinator da ka ce event planner ko wane ne, yaushe ma ya fara aikin? Me ya sani a aikin? Billahi bai san komi ba. In ya zo kawai zaka ga yawancinsu bindin bindin suke. Mutum zai rinka kokoro wai shi ya organizing, me ya iya a cikinsa? Shi ne batun gaskiya. MC ne shi ya iya, ko kuma DJ ne, ko kuma decoration din ne ya iya, ko kuma me ya iya? Kawai ni ina ba da shawara ga duk wanda yake da biki, ka kira mutum wanda kake so ya kwanta ma a rai, ka kira shi. An kawo ma wani wanda baka san shi ba, kuma mafi akasari wallahi billahi ba su san wanda suke kawo, yana suna ƙasa da wanda ake kawo a zahiri, because wannan ka riga ka gan shi kuma ya burge ka ko ta burge ka, shi yasa ka ce su zo su yi. Amma yanzu ana so a kawo ma wani ko wata wanda bai kai Kai baka san shi ba, amma an ce wai ya fi wane. Wallahi duk ƙarya ne.
Na san dole akwai abin da yake ci maka tuwo a ƙwarya. Maybe akwai wani abu da kai kanka ya taɓa faruwa da kai, ko wani MC, ko wani misali event planner ya taɓa cewa aiki kar a baka, ko kuma wani abu makamancin haka?
To ai ba ɗaya ba, ba biyu ba. Za a zo guri, amma ya fi faruwa da mu wanda suke ƙasa da mu. Because muna receiving complaints daga MCs. Wani lokaci a idonmu ma za mu ga ka je meeting da wani client, kaga ana kushe wani, wata mai abinci ko wani mai hoto ko wani DJ, a gabanka ake wannan.
Na'am.
So ba wai wannan ba ne. Kai dai watakila saboda kana gurin ba a iya cewa komai a kanka.
Eh.
So abu ne wanda yake bila adadin.
A nuna cewa kamar bai iya ba ko wani abu.
So a nuna kawai wallahi bai iya ba. Kai ka san mutum ya iya, ya san aikinsa.
Na'am.
Su burinsu shine mai za su samu. Ba kyan taron ko kuma kyan bikin da za a yi ba. A'a, nawa za mu samu yau wannan mutumin.
Tunda mostly in ka duba bukukuwan da ake ko a can baya, tunda ai za ka ga masu planning ɗin lokaci ɗaya suka fito dukansu.
Yau. Duk ba su, a da ba su wallahi.
Yawwa, kuma kaga a daɗin ma za ka ga an yi shahararrun bukukuwa wanda suka yi kyau sosai da dai sauransu.
Yawa. Shi ne batun gaskiya.
So ni na ga gaskiya babu wani dalili zai sa mutum ya ɓata wani don saboda ya gyara kasuwar wasu.
Kana shi ne wato ka gyara wani, ba wanda ba a so ka ce kai ma wani baƙin ciki don ya samu.
Yawwa. Mm.
Allah ya kawo zamani kuma Allah ya rantsuwa da zamani. Eh, to yanzu akwai event planners ko coordinators. Amma sun samu abinci. To menene dalilin da za su ɓata wani ko wata?
Gaskiya ne.
Kawai don su samu? Su kuma in an ɓata su fa. Wani lokaci sai a yi booking ɗinka wata 4 da suka wuce. An kikkira ka wasu tarurruka ka ƙi zuwa saboda wannan date ɗin da ka ce kana so ka riƙe alƙawari.
Tara.
Amma kawai bagatatan wai yau an kawo wani wai shi planner ko coordinator ko wata. Kawai sai ta rusa maka aiki. Mafi akwai wanda yanzu da yawa ba sa ayyuka saboda action ɗin waɗannan event planners da coordinators. Saboda za a zo, wani zai zo, abin da kuma mutane za su lura shine za ka ga one event planner ko coordinator duk bikin da ka gayyace shi ka sa shi aiki. The same DJ ne, the same MC, the same decorator, the same photographer, the duk wani abubuwa nashi kawai ya aje su.
Mm.
Ko kai da kanka ne ba a ce ya kira ka ba, su suka ganka suka kira ka. Kai akwai ma lokacin da wallahi za a baka advance amma sai su rusa ka. Su nuna wannan kar ka bani wannan, alal misali ni photographer ne, a ce a wannan ko kun biya shi wallahi zai zo yi muku kan tawaye, ba zai baku album ɗinku ba.
Mm.
Ai ta wuce haka.
Mm.
Kai kuma ai dan dalilin da ya sa kai wannan to kwara ka asaran kuɗin da ka bashi ka kira a kira ma wani.
Mm. Na'am.
Wannan DJ ne ba zai yi ma kaza ba, wannan kaza ne, sharri dai kala kala da rashin gaskiya.
Mm.
Wallahi wallahi haka suke yi. So suna ɓata mana wannan industry gaba ɗaya ma, ba maganar MC ba, gaba ɗaya insha Allah.
Mm.
Sai dai mu fata Allah ya sa su gyara tunda abincinsu ne.
Mm.
In aka ce abincin ka ne abu ka ci naka ka kurmo ka bar wani shi ma ya ci abincinsa amma ba ka ɓata shi ba.
Mm. Mm.
Allah ya kyare.
To menene shawarar da zaka ba wa client? It means kamar misali kana ganin su riƙa ƙoƙarin tuntuɓar kamar vendors ɗin da suke so su yi aiki da su, sai su connecting ɗinsu da su event planners ɗin, ko kuma kana so ka ba wa event planners ɗin shawara cewa su ji tsoron Allah, su riƙa su daina ɓata wasu kamar yadda ake faɗa, tunda kaga abu ne da mutane da dama na faɗa saboda ya faru da mutane da dama.
Gaskiya ne.
Ni kaina akwai photographers 'yan uwana wanda haka ya faru da su kuma sun babba da bayanai wanda kuma ba su ji daɗi ba, ko ba haka ba ne ba? Me shawarar da kake ganin zaka iya bayarwa?
To na farko dai na ga mutum ya mun, ni yau ai ba kai ba, kai coordinator.
Mm.
So kawai direct zan kira shi in ce masa ina da kaza, ina da kaza, kuma na biya shi. Saboda haka kai abin da nake so, saboda ni na zauna da kai, ga abin da nake so, ga abin da nake so a biki ka bani shawara.
Mm.
Abin da nake so ka gaya mishi ko ka gaya mata a aiwatar da wannan.
Mm. Mm. Mm.
Amma ba ka kushe mutum ba.
Mm.
In ma wani dole za a samu wasu a cikin wasu vendors ɗin da suna wani abu maras kyau da aka gani. To amma in ka gani ai abokinka ne na aiki.
Mm.
Ka same shi ko ka same ta ka yi magana. Ke ki gyara kaza, kai ka gyara kaza.
Mm.
Amma su aikinsu shine kawai su rusa ba su gyara ba.
Mm.
Sannan su ji tsoron Allah kan al'amuran da suke su gyara, shi ma yana ɗaya daga cikin ayyukan da wannan.
Na'am.
Amma ka tsaya kai naka ka rusa ka gina kanka, Wallahi wallahi ba za ka yi ko kuma ba za ki karko ba a duniyanka da lahiranka. Shine kawai ni shawara na a gare su.
To masha Allah. Masu kallon mu, kada dai ku manta muna tare da MC Big Boy, inda muke taɓo maudu'in kamar matsalolin abin da ya shafi masu sana'ar MC da kuma wasu daga cikin vendors, abokanan aiki wanda ake haɗuwa ake gudanar da aiki. So saboda yanayi na lokaci, za mu ɗan kawo ƙarshen wannan tattaunawa tamu. Ina fatan mun ƙara gayyata ka, za ka samu damar dawowa. Amma kafin na rufe, ban sani ba ko kana da wani muhimmin saƙo da kake so ka isar wa masu kallon mu ko kuma abokanan hulɗarka waɗanda suke patronizing ɗinka ka'in da na'in.
To da farko dai godiya. Duk wanda ya nuna yana son ka, kai ma ka nusa kana son sa. Yadda na riƙe gaskiya a gare ka, kai ma ka riƙe gaskiya a gare ni. Ga su masu abokaina na MCs da sauransu, ina so ba su shawara su riƙe gaskiya. In an gayyace ka, kar ka haɗa jagwal ko cakwakiya a aikinka. In an kira ka, eh, ina free, ka je ka yi aiki ka dawo. Amma kar ka haɗa ayyuka da yawa. Ga wanda suke so na, ina godiya da soyayya da mutunci, karamci da zumunci da ake na wannan aiki. Kuma muna fata wannan zai zama hanyar tsiranmu duniya da lahira. Kuma duk wani abun da yake ba shi da kyau, muna fata Allah zai fitar da mu a gare shi, ya tsirar da mu. Allah ya kai mu kuma ya ba mu a nasara akan abun da muka sa aka insha Allah. Na gode.
To na san a cikin masu kallon mu za a iya samun wasu su ce suna yawan ganin event ɗinka wasu to social media da sauransu, amma ba su yadda za a iya su iya inviting ɗinka taro ko su ɗauke ka a matsayin MC ba. Wani hanya ake bi idan za a gayyace ka gurin tarurruka?
To akwai na farko dai a kira ni.
Na'am.
Wani lokaci akan kira ni a waya na.
Na'am.
08033613282.
Na'am.
Ko kuma a turance 08033613282. Amma ba a mafi akasari akan samu manaja ne a yi mishi magana, a tsadance da shi kawai, sai dai ya gaya mana rana kaza za a je biki kaza. Amma kuma akwai wanda kun saba da su, direct za su ce kai suke so, ko sun ga wani yanzu da za a yi referring to you insha Allah.
Dole kai za su Masha Allah. Kowane MC yana da kamar intro da yake yi, kuma kai kamar double MC ne. Allah ya baka baiwa, kana iya magana da Turanci kuma kana iya magana da Hausa.
Na'am.
Yanzu misali idan ka je gurin taro na biki, za mu ɗauki kamar taruka guda uku. Wani irin introduction kake in kana so ka yi da Turanci yadda da an ji wannan za a iya gane cewa MC Big Boy ne?
In creating the heavens and the earth and all that dwells within and in between, the Almighty never had to consult anybody. After all, He's omnipotent, omniscient, and merciful, one whose actions are beyond being questioned. He so wish we are here today for this event, and we welcome most sincerely every personality that is here. So in between zan yi mention wani event ne da kuma venue ɗin da muke insha Allah.
Masha Allah.
Wannan shine muqaddima.
So mu ɗauka wannan da Turanci kenan. To da Hausa, na san akwai waɗanda da yawa suna yawan jin ko sound ɗinka ko me, amma ba su san kai ne ba. Shi kuma idan ka je event ɗin da Hausa kake so ka introduction, shi kuma ya kake?
To wannan kawai ya danganci event ɗin. Ina wa wanda suka zo wannan taro barka da isowa wannan taro. Alal misali wanda na yi yau a jihar Kano, taro ne na haɓaka wa kambama al'adun Hausa.
Na'am.
Yawa sun zo wannan guri na wannan guri, filin ko kuma in ce ɗakin taro na kaza kaza a jihar Kano. Muna wa ilahirin al'umma da suke wannan guri barka da isowa wannan guri. Daga bisani sai in fara juro sunayen wanda suke wannan taron Yau a wannan lokaci, da wane da wane da wane da wane suna wannan taro.
a wannan lokacin.
Sai kuma ba dole sai wantin ba kan muka je gurin haka. So yanayin taron, yanayin yadda za mu kaddamar da abu insha Allah.
Na gane. Na gane. To a kan kanka, ba kungiyance ba, na san akwai kowa a rayuwa yana da nasara da ƙalubale. Wani ƙalubale ne taɓa tunkaro ka ko a sana'ar MC ko kuma a rayuwa wanda ba za ka taɓa mantawa da shi ba, kuma ka ɗauki lesson a wannan ƙalubalen?
To ba zan kira shi akwai ƙalubale da yawa, musamman irin wancan ka ce an ce ma kaza, a ce ma babu ka iya. Akwai kuma wasu wani lokaci za ka je biki ko kuma za ka je taro, wani MC ɗan uwanka ne zai ce maka don Allah don son annabi ka bar shi ya yi.
Kai ma ka zo an biya ka, an biya shi, amma zai ce maka don Allah ka bari ya yi, saboda in kai shi yana gani ka dunkufe mar tauraruwarsa. Kuma abin da ba mu ganewa, shi wannan aiki ba iyawanka ba ne. In Allah ya ɗaukaka ka, kawai ya ɗaukaka ka. Zan fi ka iyawa amma ka fi ni ɗaukaka. To wasu mu ba ma gane haka. Zan iya tuna wani ƙalubale da na samu ga wani, mun taho an ce zai zo daga kudancin Najeriya, an ba shi jirgi ya zo, muna ta jiran shi dai a venue. AMC ne, an ba shi jirgi ya taho. Billahi wallahi. Aka ce ai MC ne shi kaza ya iso nan gun. Yana zuwa ya same ni, kai ne? Eh, muka zauna da shi. To zan jira ma, ni zan fara, in na fara ni zan kirawo ka, ka zo ka taho ka yi abin nan. Kaza na ba shi girmansa. Ya fara intro ɗin, yana gabatarwa ya ɗan sauka layi. Na karɓa, na yi abin da turanci ake, na yi abin da ya dace a gurin, aka ci gaba da gurin, na ba da ma ya zo ya same ni, ya risina wa kansa ya ce wallahi billahi bai san akwai irin wannan a arewa ba. Su abin da ake gaya musu a kudu kawai ai duk mu rubabbu ne ba kasa. Shi yanzu muna waya da shi, yana so ya rinka zuwa yana koyo, ko kuma mu buɗe online abubuwa ko a Zoom ne mu rinka yi saboda yana koyo. In ya je wani guri yanzu zai kira ni a waya ya ce min zai yi taro kaza, ya zai yi kaza, ya yi kaza. Wanda shi ya dukufar da kansa, ni ma ban fi wani ba, ni ma in na ga wani wanda ya fi ni haka zan masa. So duk irin wa'innan muna samu, ko kuma wani lokaci a biya ka kuɗi sai ana gobe za a yi abin. An kira ka, an baka ayyuka, ka yi rejecting aiki 10 saboda ka karɓi wannan aiki ɗaya. Ana gobe za a yi taron sai a ce maka wai an ɗaga. So wata kuma ya fi ta aikin na gwamnati alal misali, an fi wannan wallahi. Sai ka zo kai ka riga ka baje, ka riga ka gama wannan zan gama. Wani lokaci ma da safe akwai lokacin da kana venue kuma ba an yi maganan kuɗi a arewacin Najeriya, in kudanci ne wallahi sun ci kuɗinsu an kuma tafi. Nan kuma wani zai ce ma ko kuma wata ko biki ne a ce wani sai ka mayar da musu da kuɗinsu, sai ka yi kaza. Kai kuma in za ka je biki, yawanci in za ka tafi biki sai ka sai wani abu sabo. Ba za ka je da takalmi rubabbe ba, ba za ka je da riga maras kyau ba. Wani lokaci za ka je yawancin ayyuka za ka yi sabon ɗinki, za ka sai agogo, za ka sai wannan sabo, za ka sai wannan sabo. Da kuɗin su ka yi. Yayi kuma a ce wai dole sai ka mai da kuɗin. So it's a challenge.
Eh, akwai ƙalubale ne wannan.
Akwai ƙalubale da yawa haka. So ana samu wani lokaci, to mu dai a gare mu dai sai dai mu ce alhamdulillah.
Masha Allah.
Tunda yabon ya fi. So wasu kuma challenges ɗin shine wani yana gani ya isa da kai. An booking ɗinka wata 6 da suka wuce, jibi yana da biki, kawai zai kira ka ya ce ka zo nashi. Ka gaya masa a'a akwai wani alkawari da ka ɗauka, zai ce ba ruwan shi, kawai ka fasa wancan ka zo nashi. Ba ruwansu da wannan alkawarin. So muna samun akwai wanda mun ɓata da su da yawa akan wannan. Wai ban san mutuncinsu ba, ban san kaza ba. Ko kuma su suna gani a'a su ne suke da mulki ko suke da arziki da sauransu, dole sai ka zo nasu. Saboda nawa wa'incan suka baka, ai ga abin da suka banto, za mu riɓanya ma ko za mu baka triple ko kuma five times that amount ka zo ka mana. Ka ce a'a, wallahi shikenan kun sun yanke wani zumunci ko kuma duk wani abu da kuke tare. Kuma duk da suka je wallahi za su ce a baka da mutunci, baka da zumunci. Sai kuma dole ne ka kare mutuncin kanka, alkawari ne. Wasu ma baka taɓa ganin su ba a fuska, in suka zo nan baka san su ba, amma sun biya ka kuɗi watanni kamun abin nasu ya zo. To duk wa'innan akwai waɗannan challenges ɗin and others.
To alhamdulillah. A duba da yadda kai shekara kusan 30, kuma alhamdulillah kamar yadda ka faɗa bayan ƙalubale akwai nasara. A na san za mu so mu ɗan ji kaɗan daga cikin irin nasarorin da kake ganin ka samu a wannan business.
To alhamdulillahi, na farko dai nasara na farko, kana aikinka kuma alhamdulillahi kana Allah na taimakawa, kana bin ƙa'idodin addininka da al'adunka, shine nasara na farko. Na biyu, Allah na rufe asiri, kai dai ba can kai ba wai ka zama wani hamshaki, amma abin da za ka ci da iyalanka, ka biya wa 'ya'yanka kuɗin makaranta, kuma Allah ya sahale ma kana da inda za ka zauna da iyalanka, kuma ka taimaka ma 'yan uwanka da abokanan arziki. Ina gani wannan ya isa A ce mishi gagarumin a nasara a wannan aiki. Kuma banda nan akwai yara wanda kai sanadiyan fara wannan aiki nasu. Akalla ba a ƙasar ba dai ka ce mutum ɗaya, biyu, uku, 40, 50 suna koyi wannan aiki kuma sun yi aure, su ma suna ci ga wannan aiki. Shi ma gagarumin nasara ne amongst other achievement ɗin da muka samu. Sai dai mu ce alhamdulillah.
To alhamdulillah, MC Big Boy, muna godiya sosai. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Mun yi matuƙar farin ciki ne yadda aka amsa gayyatar mu, kuma insha Allahu za mu ƙara gayyato ka a karo na gaba.
Alhamdulillah, Allah ya kai mu lafiya, Allah ya kai mu lafiya, rai da lafiya insha Allah.
Kun ga yadda muka tattauna da MC Big Boy, kuma ya ba mu nasa experience ɗin da kuma jan hankali akan waɗanda suke ɗan yin kuskure a gudanar da kasuwanci, ko ba haka ba ne ba? Saboda haka da Allah wanda ya ji an faɗi wani abu da yake da alaƙa da abin da yake yi, sai ya ƙoƙari ya gyara. Da mu da muke sana'ar, da mu da ake ba mu aikin, da waɗanda suke ba mu, duk ya kamata a kula saboda a rage ƙorafi. Ka san wani lokacin ma laifin na client ne. So kuma ya kamata ku kula yadda muke ƙoƙarin siyan kayan aiki masu tsada, ilimi waye, ka je kai ta ƙaro ilimi da waye da sauransu. Ya kamata a ce value yana ƙaruwa gurin yadda za a biya ka kuɗi da sauransu. Kuma dukkanin wani wanda yake sana'a da ta shafi vendor na biki ko na wani abu, wala ku tunkare shi kai tsaye, ba lalle ma ya caje ka kuɗin da kake tunani ba. Dan ka sa akwai client ɗin da suke tsoron vendor, sai ka ji ana cewa ai aikin manyan mutane yake ko menene. Akwai wanda just to support you zai iya yin aikin da baka tunani saboda ya ga ya biya maka buƙata. Saboda haka da wannan nake ce mana Allah ya ba mu sa'a.
Amin. Amin.
Duk wani vendor da yake aiki, Allah ya buɗa masa.
Amin don darajar annabi. Amin don darajar annabi.
Allah Ubangiji ya sa aiki dai ya daina yankewa.
Amin.
Ai, client, ku riƙa tuntuɓa da Allah da annabi, da Allah muna haɗa ku da Allah, a riƙa tuntuɓar A riƙa tuntuɓar mutane.
Summa Gaskiya ne.
Instagram account ɗin nan kowa yana da shi.
Gaskiya ne.
Dan Instagram account ɗin nan da kaya hi za a ce maka hello. Nawa ne kuɗi kaza, za su yi replying, ko ba haka ba ne? Ranka dai?
Gaskiya ne. Shine gaskiya.
Eh, saboda haka duk masu cocktail ɗin nan, masu dan waye waye, duk a riƙa tuntuɓar dai mutane da Allah yana da matuƙar muhimmanci saboda a riƙa warware rikicin. Ya zamana cewa kowa an bashi haƙƙinsa.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To Allah Ubangiji ya sada mu da alkhairi.
Amin summa amin.
Mun gode, mun gode, mun
Muna fatan duka masu kallo su ci gaba da kallon shirin Rayuwata wanda kamfanin Tubeless Media ke gabatarwa. Na gode.
Masha Allah.